Jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.
Mu ƙara imani da Allah, mu ƙara dogara ga Allah. Allah gatan bawa, Allah ka mana gata. Walakin almunafiqina la ya'lamun. Amma munafikai, ko kaga yana cewa shi ma yana sallah, ƙarya ne. In kana musu dodon Yahudi ya ihu, ka gani in ya ƙara zuwa masallaci. Yawwa. Inda ba a sani ba, a wannan kwanakin da dodon Yahudu ya yi gunji daga Amurka, sai ga wayansu a gari kaza sun kukkulle masallatai. Aka ce, yaya, ai nan ba a kafa dokar kulle masallaci ba? Ce dodo ya yi kuka. To ina sallarsa? Amin. To saboda haka buwaya ta Allah ce, wali rasuli ya buwaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya buwaya da masu imani. Allah waj'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat. Jama'a, mun yi addu'a Allah ya buɗe zuciyoyin shugabanninmu, ya kimsa musu tausayin mu, ko ba mu yi ba? To ni a gani na Allah ya ansa, amma bari ka ji abin da ya sa ni na faɗa. Wai wai wai, na ji an ce shugaban ƙasa Buhari ya ce maganar mu jira a ɗauko ɗan sanda mai lura da mu daga Akwa Ibom zuwa Kano, ya ce to a ɗauki kuma polisawa 'ya'yanmu. To da ɗan Anambra da 'ya'yanmu na Jos da 'ya'yanmu na Sokoto da 'ya'yanmu na Lagos da 'ya'yanmu na kyawawan mutanen Anambra da wanda ba mu san kansa ba fa, gara namu. To cewa za a ɗauki mutane dubu dubu dubu, ko a kowace jiha aka ce, ko a kowace local government, su mana tsaron garinmu, mun san su. Da a kawo mana wato irin wanda wai Shata, wai wannan sarkin malamai ce wannan na yanzu ban san kansa ba. To da a kawo wanda baka san kansa ba da wanda ka san kansa, wanne ya fi mana? To ni a gani na Allah ne ya buɗe zuciyar General Muhammadu Buhari ya ce a ɗauki 'ya'yanmu su zama daga cikin polisawan Najeriya. Ko gara wanda ba mu sanin ba? To Allah ka sa a ɗauki wanda duk za a sa ya zama polisin unguwarmu, Allah ya sa da bakin mutan unguwar. Yawa, Allah ya sa kar a bi ta gurin masu anguwannin nan da aka haɗa baki da su a jihar can aka riƙa kashe talakawa. Da Allah da mutum ya ce maka shine sarki ko mai anguwa, ba a kama wa'anda suka sa a kakkashe mutane a biya su kuɗi talakawa su ba, ba a kama ba. Allah sa duk wanda za a ɗauka ka a sa bakin can, rubabban bakin can. Yawa, wanda ba ruwansa da talakansa, ba ruwansa da addinin Musulunci da menene, ya yi su da baka ya ce ka a yi sallah. Yanzu wani ya ce ya ɗaukan maka polis, ɓarawo zai ɗauka. Da menene? Kuɗi yake so a bashi. Allah ya sa yadda shugaban ƙasa ya gano a ɗaukar mana ‘ya'yanmu, to abu ta hannun da yake mai tsafta. Allah ka kiyaye mu daga azaluman cikin hai azalumi makautaka da shi da bala'i. Mu manoma mun sha wuya da azalumai. Sai gwamnati ta ce za mu ba manoma taki, sai mu tarar da yansu masu goge wando su zauna akan kwalbati, sun je sun karɓe fom ɗin duka. Mu muna ce muna jan fatanya muna noma, ba mu san ma labari ba. Ashe wai duk wai in taki ya zo gunsu za a kai. Sai ka ga gurin da ake ba da takin gwamnati don noma, da ya karɓi nasa sai fito yana ce ya zai saya, shi bai iya kama ma fatanya ba. Wai fa ake gaya mun. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Gwamnati ta ce a ƙarfafi manoma su noma, wanda bai taɓa shiga gona ya yi minti 10 ba, ya ƙwace takin, ya ƙwace tirakta ya sayar, ya ƙwace maganin Ƙwari da feshi ya sayar, shi kuma baya noma. To ya gara mu gaya wa gwamnati haka, in Allah ya taimake mu za su ji. Ko mai shiru? To kuna sakowa suna kwacewa suwa 'yan duniya. Eh, amin. Allah ka kare mu daga sharrin 'yan duniya. Kuma ila yau jama'a, wato ni a gani na maganan nan da aka ce shugaban ƙasa ya ce a ɗauki mutum dubu dubu a kowace ƙaramar hukuma, a riƙa ba su 20,000 a kowane wata har tsawon wata 3. Wai dubu dubu a kowace ƙaramar hukuma, ya kuka ji daɗin labarin nan? A cikin mutanenmu nan ba akwai wanda baya da 2,000. To idan gwamnati ta ce ga 5,000 5,000 har tsawon wata 3, da Allah tsakanin kirki da rashin kirki mai aka yi? To ni a gani na Allah ya amsa addu'o'in da muka. Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu, Allah ka sa musu tausayin mu. To ni dai a kyakkyawa fasara ta Allah ya amsa. To Ubangiji ka kiyaye mana macuta, don in an yi wasa sai su je su riga mu zuwa gidan gwamnati su ƙwace fom ɗin su raba wa kansu, sai a zo a gama abin gaba ɗaya kai baka ji yanda aka yi ba. To Ubangiji kai za ka taimake mu inda ka buɗe zuciyoyin shugabannin, Ubangiji ka daƙile masu ƙwace mana. In ba Allah ba ba mai taimakon mu. Amin. Allah ya samu aljanna firdaus da rahama ta gaba ɗayan mu jama'a. Malam muna fama da babbaƙun mabiya, ga bature, ga yahudu, ga munafiki. Ina za ka bi ka sarara? To gatan mu Allah, bayan da za ku iya da mu, tun da gatan mu ubangijinmu ne.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.
Jama'a mu kuma jama'a idan aka zo aka ce to kai za a baka 20,000, kai da baka da 2,000 can, amma za a sa ka shara unguwarku. Ya kamata an ce je ka shara ka ƙi, wanda ya ƙi shara ya gode wa Allah. To dan Allah duk wanda sunansa ya je aka bashi, mu yi da gaske dan Allah, ƙasar nan fa ita Allah ya bamu, ba wanda zai iya bayar da mulki sai Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka sa jama'ar mu su gane kar a shammace mu. Allah duk wanda ya zo da kuɗi zai yi barna, Allah ka rushe kuɗin. Yawa Allah ka ɗaure su da jijiyar jikinsu. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka mana gata. Kuma ya jama'a mu zauna da yaranmu da marubutanmu da 'yan jaridunmu, ka san mu ma da namu, mun san akwai na wayancan 'yan jaridu macuta, ba wayannan nake faɗa ba. Yawa muna da likitocinmu ai na Allah da annabi, ba macutan nake taɗi ba. Yawa to don Allah a ɗauki takarda a yi rubutu. Yawa kan mun shiru da bakinmu. Wannan shugabannin duk masu kyau, tun daga shi shugaban ƙasar da ya faɗi waɗannan bayanai masu kyau, to Allah ka kare shi. Nasa ya nasa a majalisar dattijai, Allah ya kare su. Nasa ya nasa a majalisar dokoki, Allah ya kare su. Su waye nasa ya nasa? Ce mun aka yi yana da gaskiya, to inda masu gaskiyar a nan, kuma ita gaskiya ai ba tasa bace, ta waye? Ta Allah ce. Allah ka ƙarfafi masu gaskiya a ko ina wayannan bayi naka suke, kuma Allah ka sa da mu cikin su. Dan Allah mu je mu tarbiyar ƴaƴanmu. Dan Allah ƴan kasuwa ku yi rangwame. Idan kuka yi rangwame sai Allah ya yafe ku. Mu kuma ba ma son ku shiga matsala. Jarin nan sai Allah ya yarda ya digira. Wallahi in ka tausaya wa na baya, kai ma Allah zai tausaya maka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To ni jawabin nan nawa na farin ciki ne na ƙara yabon Ubangiji da gode masa. Wato mun shiga abu ne Fargaba alamun fari, Allah ya ba mu ruwa. Jama'a, mu nuna Ubangiji mun gode. Cikin hanyoyin godiya ga Ubangiji, riƙe salloli biyar cikin dare da yini muna masu imani. Kuma yau 2 ga watan 1, watan Almuharram, hijiran manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442 bana. Sadaka ranar Juma'a mai zuwa ranar Tasu'a, wanda Allah ya bashi iko mu yi azumi na sunna, ba dole ba, sai dai ranar da Allah zai ba da ladansa, wanda bai yi baban da shi sai wanda ya yi. Allah ka sa muna daga masu yi. Kuma ranar Asabar ranar Ashura ce, ita kuma ranar azumi ce har ila yau, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yalwata iyalanmu, kuma mu yi wa ƙasar mu ta Najeriya addu'o'in alheri. Mun shiga wannan shekara, mun bar waccan da ta gabata. Allah, duk wahalar da muka sha a waccan, Allah kar ka maimaita mana. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara wa Najeriya ɗaukaka da nutsuwa. Allah ka tsare mana ƙasashenmu na Afirka da Asiya da duniya baki ɗaya. Allah ka ɗaga musulunci da musulmi. Wannan ita ce sanarwa. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu alaihi wa sallam.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.